An kashe shugabannin Afirka da dama ta hanyar kisan gilla. Mun ga yadda aka yi kisan rashin imani wa irin su Sir Abubakar Tafawa Balewa, Sardaunan Sokoto, Kwame Nkrumah na Ghana, Thomas Sankara na Burkina Faso da ma ire-irensu da dama. Duk irin waɗannan kashe-kashe na tashin hankali, a zuwa yanzu dai ni dai ban karanta tarihin da ya ɗaga hankali kuma aka yi mummunan kisa irin na rashin imani kamar yadda aka yi ma wannan shugaban ƙasa ba. Kai, shi fa ba iya kashe shi kawai ma aka yi ba, bayan an kashe shi aka birne shi, aka tono gawansa, gawansan aka narka ta a acid sai da ta narke ta zama ba komai, ba za a iya gane komai ba, aka sheƙar don saboda tsabar ma kada mutane ma su riƙa tunawa da shi. Wane ne haka? Shugaban wata ƙasa ce? Laifin me ya yi aka masa irin wannan azabtarwa? Su wa kuma ke da alhakin yi masa wannan aika-aika? Duk waɗannan tambayoyi da ma wasu da dama za ku samu amsoshinsu a cikin wannan shiri namu na musamman. Ku dai kawai ku bi mu cikin shirin har ƙarshe. Wannan shugaba shine Patrice Lumumba, shine Prime Minister na farko a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, wato Democratic Republic of Congo, DRC. Ita dai ƙasar Congo, ƙasar da ta yi mata mulkin mallaka ita ce ƙasar Belgium, kamar yadda ƙasar Birtaniya ta yi wa Najeriya mulkin mallaka, ita kuma Faransa ta yi wa Nijar mulkin mallaka. Ita Congo, ƙasar Belgium ne ta mata mulkin mallaka kamar yadda na faɗa. To amma kafin gwamnatin ƙasar Belgium ta zama tana mulkin mallaka wa Congo, Congo ta kasance kamar wata kadara ne na sarki a Belgium ɗin mai suna Sarki Leopold. Wannan Sarki Leopold ɗin nan ƙazamin azzalumin sarki ne da aka yi a tarihin duniya. Ko da yake wataƙila wata rana shi ma za mu zo mu yi cikakken bidiyo akan tarihinsa da kuma tarihin mulkinsa da azabtarwan da ya yi. Amma a cikin minti ɗaya bari mu kalli waye shi. Hatta Hitler da ya yi ƙaurin suna wajen kashe mutane a duniyan nan bai kashe mutanen da wannan sarki ya kashe a Congo ba. Saboda Hitler an yi ƙiyasin cewa ya kashe mutanen da sun kai miliyan 6 a yaƙe-yaƙen da ya yi. Shi kuwa wannan azzalumin sarki Leopold ana ƙiyasin ya kashe mutane aƙalla miliyan 10 a Congo. A lokacin da yake mulki, ƙasar Congo ta kasance ƙaddararsa ce gaba ɗaya, shi yake mallakanta komai da komai. Ya riƙa kwashe albarkatun ƙasa kakaf da Allah ya huwace ma wannan ƙasa. Sa'annan ya riƙa bautar da mutanen wannan ƙasa. Duk wanda ya nuna zai masa turjiya kuwa sai a kashe shi ko kuma a yanke wasu sassan jikinsa. Kamar yadda kuke kallo a waɗannan hotuna, duk mutanen lokacin da ya yi mulki ne, wasu a yanke musu ƙafan dama da hannun hagu, wasu a yanke musu hannu, ya danganta da irin girman laifin da ka yi. Ya yi sarautarsa ne daga 1985 zuwa 1909. Da zaluncinsa ya yi ƙamari, sai duniya ta masa ca a kan keta hakkin bil'adama da yake yi. Daga nan sarki sai ya miƙa ƙasar Congo, wanda a lokacin ake kiranta Free State of Congo, zuwa ga gwamnatin ƙasar Belgium. To wannan shi ne yadda aka yi ƙasar Belgium ta zama ita ta yi mulkin mallaka wa ƙasar Congo. Ta yi ta mata mulkin mallaka har zuwa 1960, a shekaran dai da Najeriya ita ma ta samu 'yancin kai. Kafin wannan shekara ta samun 'yancin kai na ƙasar Congo, 'yan ƙasar da dama sun riƙa neman a ba su 'yancin kai. Ɗaya daga cikin muryar da ta fi amo a neman fafutukar 'yancin kai a ƙasar shi ne Patrice Lumumba. Ko a lokacin wannan fafutuka, Patrice Lumumba da ire-irensa sun sha kamu da ɗauri daga Turawan mulkin mallaka kan wannan yunƙuri nasu. A haka dai har suka kai ga nasara, ƙasar ta samu 'yancin kanta a 1960 daidai. Kuma Lumumba ya zama shi ne Firaministan ƙasar na farko a jam'iyyarsa da ya kafa a 1958. Tun a ranar da aka karɓi 'yancin kai, aka gabatar da jawabai na murnar samun 'yancin kai. Tun daga ranar Lumumba ya fara samun matsala. Matsalar da ya fara samu kuwa shi ne A lokacin gabatar da jawabi, Turawan mulkin mallaka sun jinjina wa kansu, sun yaba wa kansu saboda hidimta wa ƙasar ta Congo da suka yi a tsawon lokacin da suka yi suna mallakar ƙasar. Daga cikin waɗanda suka jinjina wa har da wancan azzalumin sarki Leopold da na baku labari, duk da irin zaluncin da ya tafka wa al'ummar ƙasar. Da Lumumba ya tashi zai gabatar da nasa jawabin, sai ya faɗi maganganu akasin haka. Da farko ya fara jinjinawa wa abokan gwagwarmaya irinsa domin tabbatar da samun 'yancin kai. Sa'annan ya jajanta wa 'yan ƙasan kan irin jinanan da aka riƙa zubarwa a ƙasan, da irin cin mutunci da jin zarafi da keta hakkinsu da aka yi.
De l'indépendance, aujourd'hui victorieux.
You who have fought for independence and are today victorious, I salute you in the name of the Congolese government.
À vous tous, mes
I salute all my friends who fought relentlessly at our sides.
Nos côtés, nous avons connu les ironies,
We have been subjected to insults and sarcasms.
Les coups que nous devions subir matin.
Sa'annan ya ce ko a dokokin da aka tafiyar da ƙasar ma, dokokin sun bambanta da wadda baƙar fata suke bi da wanda farar fata suke bi. Sannan kuma ya ƙara da cewa wa ma zai manta da irin harbe-harbe da kaiwa kurkuku wa duk wanda ya nuna turjiya, da dai sauran maganganu na suka ire-iren waɗannan.
Those who refuse to submit to this regime of injustice, oppression, and exploitation.
Tun daga waɗannan jawabai na Lumumba, ƙasar da ta musu mulkin mallaka Belgium ta ƙullace shi. Tun bai je ko'ina a mulkinsa ba, ya fara fuskantar zazzafar adawa daga cikin ƙasar da ma wajen ƙasar. Mafiya yawan adawan da ke fuskanta daga cikin ƙasar ziga ne daga ƙasashen ƙetare da kuma ɗaukan nauyinsu. Kankace kwabo watanni 3 rak ya yi a karagar mulki, shugaban rundunar sojin ƙasar, wato hafsan sojin ƙasar mai suna Mobutu Sese Seko, ya masa juyin mulki. Da farko dai Sese Sekon ya ba da umarni a yi masa tsari ne irin na gida, wato house arrest. Daga bisani aka ɗauke shi aka kai shi kurkuku da ke Katanga. Wannan da kuke gani a tsaye da gilas nan shine Mobutu Sese Seko. Shi ko Lumumba shine wanda ake tabi da gudu kuke kallo nan har ana jefansa. Aka kama shi, aka ɗaure hannunsa ta baya, aka jefa shi a mota. Haka aka tsare shi na 'yan wasu makonni. Daga baya aka harbe shi har lahira a ranar 17 ga watan Janairun 1961. Ko a lokacin da aka masa wannan kisa, Lumumba yana ɗan shekara 35 ne kacal a duniya. Da farko-farko hukumomin ƙasan sun yi ta noƙe-noƙe wajen sanar da cewa Lumumba ya mutu. Amma daga baya da kansu suka ba sanarwar cewa an harbe Lumumba tare da wasu mutum biyu. Tun daga nan fa aka fantsama zanga-zanga a ƙasar ta Congo. Ba ma iya ƙasar Congo ba, ƙasashe da yawa na Turai kamar irin su Birtaniya an yi ta zanga-zanga a ofishin jakadanci na ƙasar ta Congo. Shikenan hukuman ƙasan ba su yi wata wata ba suka birne Lumumba ba tare da wani taron bisno na musamman ba. Kai daga baya ma suka ga hakan bai musu ba. Kasancewar mutanen Congo suna cikin jimami matuƙa na an kashe musu waliyinsu. Sai hukumomin suka ji tsoron cewa inda aka bisne Lumumba fa, ƙarshe mutanen ƙasan Congo za su mai da gurin wani guri ne na musamman. Su kuma ba sa son wani abu ma ya ci gaba da wanzuwa na tarihinsa. Wannan dalili ya sa hukumomin ƙasar suka ba da umarnin cewa a je a tono gawar Lumumba. Bayan an tono ta, aka danna mata acid sai da ta narke ta yi daga-daga aka sheƙar da ita. Hakan na nufin cewa hatta 'yan uwansa ba su samu damar ganin gawar ɗan uwansu ba, tunda komai an riga an narkar da ita a acid an sheƙar a ƙasa. Gawar ta yi narkewar da babu wani ko tsoka da za ka iya ɗauka. Sai da suka tabbatar komai ya narke ya zama tamkar ruwa sannan aka sheƙa shi a ƙasa. Wannan shine irin mummunan ƙarshe da Patrice Lumumba ya yi a matsayinsa na ɗan kishin ƙasa wanda suka yi fafutukar sama wa ƙasarsa ta haihuwa 'yancin kai daga turawan mulkin mallaka. Bayan kashe shi, waɗannan 'ya'yansa ne yadda aka ɗauke su aka kai su gidan marayu da ke ƙasar Egypt. 'Ya'yan nasa guda uku. Akwai Julienne mai shekara 5, Patrice mai shekara 7 da kuma Francois mai shekara 9.
Shikenan, kamar an yi ruwa an ɗauke, haka aka shafe rayuwar Lumumba, aka ci gaba da mulki a ƙasar ta Congo. Wannan batu bai sake tasowa ba sai bayan shekara 38, wato a 1999. Abin da ya faru kuwa shine akwai wani tsohon kwamishinan 'yan sanda a Belgium wanda ya aiki a ƙasar ta Congo mai suna Gerard Soete, sai ya yi wata bankaɗa a wata hira da aka yi da shi. Wannan tsohon ɗan sanda ana hira da shi kai tsaye a gidan wani talabijin a Belgium ɗin. Kai tsaye ya faɗa wa duk duniya cewa shi ne fa ya jagoranci kitsa kama Lumumba tare da kuma hallaka shi da kuma narkar da gawansa a acid.
C'était un ordre, c'était officiel. On était tout seuls là-bas. Il y avait là-bas des représentants consulaires. Ils n'ont pas bougé. Ils auraient pu s'opposer à l'assassinat de Lumumba.
A hirar ma har ya nuna wasu haƙwara guda biyu wanda ya ce na Lumumba ne, kafin a narkar da gawansa ya tumɓuke su da ƙarfi daga bakinsa. Wannan bankaɗa da tsohon kwamishinan 'yan sanda ya yi, ai sai ya dawo da batun kisan Lumumba ɗanye, ya sake sosa zukatan al'ummar Congo da ma duniya kan irin rashin imanin da aka tafka ma wannan bawan Allah da bai ci ba bai gani ba shekaru 38 da suka gabata. A shekara ta 2016, jami'an tsaro a ƙasar ta Belgium suka karɓo waɗannan haƙware guda biyu a wajen 'yar wannan tsohon kwamishinan 'yan sanda. A lokacin shi kuwa ya riga ya mutu. Sanarwar da jami'an tsaron na Belgium suka bayar na karɓo waɗannan haƙware a karo na biyu ya sake famo ciwon da ke damun mutanen ƙasar Congo da kuma iyalan Lumumba kan wannan kisan gilla da aka yi masa. A shekara ta 2020, 'yar Lumumba ta rubuta wasiƙa wa sarkin Belgium na yanzu mai suna Philippe kan tana buƙatar da a dawo musu da waɗannan sauran haƙware na mahaifin nata saboda yi masa cikakken jana'iza. Ta bayyana a cikin wasiƙar nata da cewa mahaifin nata cikakken jarumi ne wanda ya tafi ba tare da koda kabari da za a riƙa tunawa da shi ba. Wannan batu dai ya ratsa zukatan hukumomin ƙasar ta Belgium. A ranar 10 ga watan Satumban shekara ta 2020, wani alkali ya yanke hukuncin cewa dole ƙasar ta Belgium ta mayar da waɗannan haƙwara na Lumumba wa iyalansa. A watan Mayun shekara ta 2021, shugabar ƙasar Congo Felix Tshisekedi ya bada sanarwar cewa shirye-shirye sun riga sun kakkama na dawowa da haƙwaran Firaministan ƙasarsa ta farko Patrice Lumumba. A ranar 22 ga watan Yunin shekara ta 2022 kuma, shekara 2 kenan da suka wuce, a hukumance aka damƙa abin da ya saura daga gawar Lumumba wa yaransa a masarautar Egmont da ke Brussels a ƙasar Belgium. A wurin miƙa wannan gawa wanda ya samu halartar Firaministan ƙasar ta Belgium De Croo, a hukumance ya nemi afuwar 'yan ƙasar Congo tare da kuma iyalan Lumumba kan rawar da ƙasarsa ta Belgium ta taka wajen kashe musu wannan jangwarzo nasu. Ya ce, "Ina so na yi amfani da wannan dama a gaban iyalan Lumumba da na ba su haƙuri da nemi yafiyar yadda gwamnatin ƙasar Belgium ta taka rawar gaske wajen kawo ƙarshen rayuwar Lumumba." Ita ma 'yar Patrice Lumumba ta gabatar da nata jawabin cikin hawaye.
We have to admit that nothing can express what we are feeling today.
Nous ne pouvons que formuler ce vœu.
We can only wish that wherever you are,
Ce vœu que tu puisses, Père, de là où tu es,
you can be proud of your children.
Daga nan aka ɗauki wannan haƙori aka sa shi a makara, sa'annan aka ɗauko jirgi aka yiwo ƙasar Congo da shi. Bayan sun iso ƙasar ta Congo, aka gudanar masa da cikakken jana'iza tare da bisne shi a ranar 23 ga watan Yunin shekara ta 2022. Lallai kam, da fatan kun ji daɗin wannan shiri namu da yau. Idan kun ji, kar ku manta ku ba mu tukuici ta hanyar danna mana likes, yin comment, tare da kuma subscribing a YouTube, tare da kuma follow a Facebook. Kuma kamar yadda muka alkawarta, lokaci bayan lokaci mun yi bincike sosai a ƙasashen Afirka, za mu riƙa kawo irin waɗannan shirye-shirye. Mun gode, mu tara a shiri na gaba.